Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri namu na kai tsaye mai taken guzurin wato jagoran mahajjata. Idan ba ku manta ba, muna wata gaba ce mai matuƙar muhimmanci, wato hidima ga alhazai ko kuma hidima ga abin da ya shafi aikin hajji. Muna tare da shugaban gidan talabijin na Wisal Hausa TV, Doktan nan gaba kaɗan, Malam Fa'iz Bashir Harun. Gabanin mu je hutu rabin lokaci, Malam Fa'iz ya koro bayanai masu ta'asiri, masu dukan zuciya, da kuma hotuna wanda kuka gani lokacin da muka je hutun rabin lokaci, irin yadda ƙasar Saudi Arabia ta yi fice, take ware dukiyarta, take ware ainihin lokaci don ta haƙƙaƙa abin da Allah ta'ala yake cewa wa tahir baiti lit-ta'ifina wal akifina wa ruk'is sujud, wajen tsaftace ainihin ɗakin Ka'aba da ba da abinci da ba da ruwa da ba da kulawa na musamman. Malam ya koro bayanai akan muhimmancin ainihin hidima ga alhazai, har ya kawo wata gaba wacce wannan gabar zan so malam ya ɗaura a kanta, wato yadda musulunci yake so ka zama kai mai hidima, kuma yake ƙoƙarin ka nisanci a yi maka hidima. Shugaban gidan Wisal, wato shugaban ma'aikatan Wisal Hausa TV, Malam Fa'iz, zan zo ka ɗaura daga inda ka tsaya a daidai wannan gaba mai matuƙar muhimmanci.
To bismillah rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina ƙara gaisuwa ga 'yan uwana waɗanda suke tare da mu a wannan daidai a wannan lokaci da muke gabatar da waɗannan bayanai wanda suka shafi aikin haji, tare da kuma ƙara jan hankali da kwaɗaitar da mu akan cewa duk wani abu da muke bayani ba muna faɗa ba ne kawai don mu ji tarihi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Muna yin bayani ne saboda mu ma mu kwaɗaitu, mu ƙara dagiya wajen ganin cewa to fa wannan garaɓasa mu ma za mu iya.
Mu ma an shiga.
Na haka yanzu duk bayanan da za mu yi wanda suke nuna irin yadda ake alhazai hidima, to insha Allah lokaci ya ba mu dama zan iya ba da wasu 'yan misalai na yadda kai ma Alhaji da ka zo kai ma za ka iya yi wa alhazai hidima dan ka samu wannan lada da muka faɗa, da mun yi ishara zuwa ga muhimmancin yin hidima ga ɗan adam umuman a dunkule koma ina yake, a lokacin haji ba a lokacin haji ba.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Kuma muka zo muka bayanin muhimmancin yin hidima ga alhazai saboda girman gurin da girman lokacin da girman yanayin da alhazai suke ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne.
To duk mun yi waɗannan bayanan.
Gaskiya ne. Na'am.
To abin da nake son ɗan ƙara ji hankali a kai shine mu halin mu na 'yan Afirka, na 'yan alaba ku mu samu.
Na'am. Na'am.
Wannan tun daga ma kirarin mu zaka ji Bahaushe shi yana cewa mai alaba ku mu samu, ala samu adanshin ku.
Allah ba shi kullum dai shi.
Shi kullum so yake wani ya samu ya masa hidima.
Shi subhanallah.
Yawwa, shi haka yafi yadda.
Kaga akwai mutuwar zuciya a cikin wannan.
Akwai mutuwar zuciya da kuma rashin wato kwaɗayin lada da rashin kwaɗayin mutunci da girma.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Saboda ai ko a duniya can ka kalla, mai bayarwa ya fi wanda yake bayarwa daraja ko kima ido.
Ko kima ido. Gaskiya ne.
Yauwa, zubar da girma ne, zubar da kima ne mutum ya buƙaci a bashi.
Ƙwarai kuwa.
Yauwa, da haka mutum yana daga cikin abin da ake so mutum ya zama cewa mai kamewa, mai wato riƙe mutuncinsa, mai dawo da talaucinsa, tunda ba mutuwa za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Allah ya baka lafiya da ƙoshin lafiya, babu yanda za a yi a ce wai ka waye gari ka kasa motsa yanda za ka nemi abinci.
Gaskiya ne ƙwarai.
Dabbobi ma da Allah bai ba su hankali ba, iya ƙarfin kawai Allah ba su, suna da lafiya suke tashi suke zuwa suna neman abinci, balantana ɗan adam.
Gaskiya ne.
To ba muna cewa duk mabukaci kaskantacce ba ne, amma dai muna cewa ɗan adam wanda ba shi da larurar buƙata ba wai nakasashe ba ne, nakasa mai tsanani.
Gaskiya bai kamata.
Ka kiyaye wani kalmar nakasa mai tsanani, don ko nakasashe ne in yana da zuciya to zaka cewa baya bara.
Mai tsanani. Gaskiya ne.
Dan mu bara ta zama ado a duniyar mu ta Afirka.
Ƙwarar gaske. Gaskiya.
Ko nakasashe ne Allah ya sa yana da zuciya, ya san girman da Allah ya masa a matsayin sa na ɗan adam. Walaqad karramna bani adama, haka Allah ya ce ya karrama ɗan adam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda ka miƙa hannu a baka. Manzo Allah ya ce alaidul ulya khairun min sufla.
Khairun min al-jinsi. Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu ya koyar da sabon sa sayyidina Abubakar Siddiq suke ba da labari cewa manzo Allah ya koya musu cewa kar su buƙaci komai a gurin ɗan adam.
Na'am. Allahu akbar.
Sayyidina Abubakar yana shugaba, yana kan doki, bulala za ta faɗi daga hannunsa ta faɗo, ba zai ce wa hadimin sa ɗauko ka bani ba, sai dai sako da kansa ya ɗauka.
Subhanallah. Allahu akbar.
Saboda haka manzo Allah ya koyar da su wannan tarbiyyar, ya koyar da su kar su yadda a musu, a yi musu minna, a taimaka musu, su suka taimakawa.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Su dai su zama masu yi. Allahu akbar.
Yawwa, to wannan tarbiyyar nake son na ƙara jan hankali na da ƴan uwana ƴan Afirka.
Na'am. Gaskiya ne.
Kar mu zo Saudiya mu riƙa jin cewa ai mun zo garin Sabil, mun zo garin Larabawa wanda ba su san darajar kuɗin su ba, mun zo mu ci bati.
Komai a ba da. Darajar kuɗi ba. Gaskiya ne. Kuma malam, abin da zai baka takaici, za ga hadda mawadatan fa.
To wannan duk ba daidai ba ne. To
Za ga wani mutum a garinsu mutum ne wanda yake waje, mutum ne mai daraja mai kima, sai ga an zo ana raba sadaka shi ma ya bi layi.
shi ma kaga ya bi layi.
Idan ka kalli ta wannan fuskar kenan, ta wata fuska kuma Malam Fa'iz, kana da labarin akwai mutanen da suke biyan kuɗi yanzu misali ka kalli aikin hajji na bana. Yanzu idan ka kalli 'yan Najeriya, babu wanda ya ba da kuɗin da ya kasa da naira miliyan 1.
To
Mutum ya ba da naira miliyan 1 ya zo aikin haji, kuma sai ka tarar da shi a ƙofar harami yana bara.
To dan Allah, me yake nuna wannan?
Wai saboda ya kafa tana ɗan ɗingishi.
Ai Malam Shaibu, abin da muke samun labari, wasu ma zuwa suke tukana saboda bara din.
Tun daga Najeriya.
Ba daga Najeriya kaɗai ba, Najeriya da sun yi fice, amma Najeriya tana cikin ƙasashen da Saudiya ta yi bincike ta gano cewa ana kai almajirai kawai don su yi bara.
Ai ƙasashenmu, na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
An yi bincike an gano wasu ƙasashe, daga ci akwai Najeriya, akwai Bangladesh da kuma wasu ƙasashe da ba sai an kira suna, amma dai waɗannan biyu sun yi fice.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Wasu ake samu waɗanda su kuma Allah ya jarabe su da mutuwar zuciyar ma da ta lullunka ma duk irin ta kowa.
La hawla.
Za su tara kuɗin su je su nemo na kasassu su biya musu, su zo su yi bara, su ɗauki kuɗin da suka wannan ɗin su raba biyu, su ba su rabi, su ɗauki rabi.
Na'am. Inna lillahi wa
An samu daga Najeriya ana su mai da shi kasuwanci.
To bayan in wannan ta wannan fuskar kin, to ai akwai wata fuskar da tafi wannan muni. Yanzu ai sau da yawa idan ka zo musamman masallacin Ka'aba, idan ka taso daga irin Masfala ko Shahar Mansur ko kuma ɗaya cikin hanyoyi, kakan ga ai mutanen mu suna zaune, wata mata dunkula hannu.
Yawwa, masu irin wannan su yawanci mazauna nan ne, Hausa mazauna nan
Eh, yawwa, sai ka ga mutum mace ce ga ta ta kai mace, amma ta jera yara, yaro uku, huɗu, biyar, ana ba su sadaka.
da ana ba su.
Kun ba ma na kasassun ba ne, saboda mutuwar zuciya.
To wannan kaga sura ce wadda mummuna ce, wanda na san mafi yawan masu kallon mu da masu sauran alhazai suna tare da mu akan cewa wannan abin yayi muni.
Za su shaida, gaskiya ne.
Sannan kuma ɗayar ma da muka fara ishara ta farko, ita ma tana nan a cikin mu, shine mawadaci sai ga ana raba sabil, shi ma ya je hau kan layi.
Na'am, na'am. Ce zai ba da.
In a lokacin buƙata ne, misali irin mutum ya to daga Mina zuwa Maka ko daga Arafa, akan hanya babu ruwa, ya ga ana raba ruwa, shi ma zai iya karɓa ya sha, ba matsala.
Gaskiya ne. Wannan buƙata ce ta ɗan adam. Gaskiya ne.
Amma misali yana cikin gari inda zai iya zuwa sai abinci da kuɗinsa, ya zo wuce ya ga ana raba abinci, kawai shi ma sai ya je hau layi ya karɓa.
Shi ma zai ba da. Gaskiya ne.
To mu a nan ba muna cewa wai shi wannan abincin haram ne akan ka ba, halal ne.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Amma muna son mutum ya koya kansa tarbiyyar musulunci, ya zama mai bayarwa ba mai karɓa ba.
Gaskiya ne.
Ni a nan ba ina kira wai mutum kare karɓa ba ne, ina kira shi ma ya siya ya raba.
Na'am.
Ni kira nake kai ma ka siya kai sadaka.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Idan ka zo ka tarar wani ya buɗe dan butu ɗin mota yana raba abinci, to kar ka ɗauka wani babban attajiri ne, wallahi kila ka fi shi kuɗi.
Sosai.
Akwai mutumin da na sani a bakin harami asuwaki yake sayarwa, malam.
Na'am.
Asuwaki yake sayarwa, amma yana da sufura da azumi da hajji, yana raba abincin sadaka, sannan yana tura kuɗi Najeriya.
Allahu akbar. La hawla wala quwwata.
Duk shekara yana tura kuɗi Najeriya ana masa sufura ta azumi.
La hawla. Wato irin abincin nan da ake yi na.
A Najeriya ake irin abinci da za a tara masu azumi a ciyar da su abinci.
Allahu akbar. Kun ba wata sana'a gare shi ba.
Asuwaki yake sayarwa. Asuwaki ko kuwa sani riyal 1 ne a garin nan, riyal 1 ake sayar da shi.
Ka ku ga asuwaki riyal 1 ake sai da shi.
Shi ne mafi kankanta sana'a a garin nan, mai sayar da asuwaki.
La hawla wala quwwata. Gaskiya ne. Allahu akbar.
Amma ya yarda cewa ya nemi aljanna da kuɗinsa.
Allahu akbar.
Ya yarda cewa damar da Allah ba shi ta rayuwarsa gajera shekara 60 70 ɗin nan, ya yarda kullum ya lissafa me ya ware wa duniya, me ya ware wa lahira.
Allahu akbar.
Amma banda mu 'yan Afirka.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda haka waɗannan bayanan duk da muke ɗanyi, daga cikin manyan manufarsu shine wannan hidimar da muke bayani na aikin alhazai.
Na'am. Na'am.
Za mu faɗi waɗanda gwamnatoci suke yi don mu ƙara fito da irin tsare-tsaren da ake yi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma za mu fito da irin hidimar da mutanen ɗaiɗaiku suke yi don kai ma Alhaji ka ji kai ma a wani gurbi za ka iya fitowa.
Gaskiya ne.
Yanzu a nan rige-rige ake zuwa ga neman yardar Allah. To kai za ka yadda ka zama kai ne kai ne wannan misali mai zan iya kiranka, kai ne sosan da ake tattakawa a je ga Allah, kai baka yadda ka taka wani ka je ga Allah ba.
Allahu akbar. Kake a gidan ajin baya? Subhan. Gaskiya
Duk fa mutumin da yadda aka ɗauki kuɗi sadaka aka bashi, aka ɗauki abinci aka bashi, to tamkar mota ce tana so ta tafi Maka, to kwaltar da za ta hau ta tafi Maka nan, to kai ne a shimfiɗe, kai wasila ne, tattaka ka za ta tafi gurin Allah.
ne. Na'am. Na'am. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan misali yayi muni.
Tattaka ka za ta tafi gurin Allah, kai ne kai da a tattaka ka a tafi gurin Allah, kai baka yadda ka taka wani ka tafi gurin Allah ba.
Ka ko ga duk wanda aka taka shi nan za a bar shi sai a wuce.
Da haka amma na ƙara maimaitawa, ba muna cewa duk wanda ya karɓi sadaka kaskantacce ba ne.
Ya gaskiya ne ƙwarai.
Yau muna maimaita akwai waɗanda buƙata mai tsanani ta sa su karɓa ɗin.
Gaskiya ne. Musamman muka ga idan ka kalli 'yan Afirka, malam, idan ka kalli 'yan Afirka musamman idan muka dawo Najeriya, na ga cikin tsarin da ni yake burge ni na wanda hukumar alhazai ta yi, ba a yadda Alhaji ya biya wato kuɗin kujera kaɗai ba.
Yau larura ce kuma addini ya kwaɗaitar a ba su.
Duk alhajin da zai zo sai ya zo da guzurin shi.
Yawwa.
Kaga cikin abin da zai baka sha akwai ƙaramin guzuri, akwai guzuri na tsakiya, akwai babban guzuri, wanda ko in dai abin da zaka ci ne kai alkhairi ya ishe ka.
Gaskiya. Ya ishe ka, gaskiya ne.
Baka da buƙatar ka ce sai ka saurara ka nemi a baka sadaka ko kuma ka je ana turereniya da kai wajen ala baka musamu.
To wannan abin da kai bayani shine zai kai mu ga abin da nake son kai gare shi, tambayar da kai ta cewa yaushe ne aka samar da wani hidima ta alhazai gagaruma.
Na'am. Na'am.
To wannan hidimar ta wannan zamanin zan iya cewa ta faro ne daga zamanin Malik Abdulaziz, wanda yawwa, to wanda a zamaninsa babban abubuwan da ya yi su ne wani abin da kake faɗa.
Na'am. Ka ishara a baya. Na'am.
Ina karanta a cikin wani kamar rahoto da aka rubuto na yanda aka yi aka samar da sabon tsari na aikin hajji na bana, cewa ba bana ba, wa ai kaje sabon kai nake so in ce sabon tsari da suka fito da shi wanda abubuwa da yawa suka kuma ƙarshen gwamnati.
Na'am. Na'am. Bana wannan bana tamu? Na a shekarar da ka kalla na aikin hajji.
A da alhazai suna zuwa ne kowa a raɗin kansa. Gwamnati ba abin da take kawai sai dai ta baka biza na izinin shigowa ƙasa.
Na'am.
Amma idan ka shigo, kai zaka je ka nemi gidan da zaka zauna, kuma galibin gidajen ba na haya ba ne. Gidaje ne irin kawai na mutanen da suke son alkhairi, suke ba mutane dama su zauna kyauta, ba kuɗi suke biya ba.
Na'am.
An yi zamanin da aka yi yunwa a Saudiya.
Na'am.
To a wannan zamanin kowa ma yakan so alhazai su zauna a gidan shi don kwaɗayin samun abinci daga alhazai.
Allah. Su ɗan guzurin da suke zuwa da shi kenan.
An yi wannan zamanin, ɗan guzun da suke zuwa da shi. An yi wannan zamanin.
Na'am.
An yi kuma zamaninnukan da ana baiwa alhazai gidaje na kyauta kawai saboda hidima ga alhazai wanda aka gada kaka da kakanni.
Daga Allahu Akbar.
Saboda haka wannan abin ya ci gaba har zuwa zamanin shi wannan Malik da nake son yi bayani, Malik Abdulaziz, cewa gidajen alhazai kawai kowa yana nema ne inda ya ga dama.
Na'am. Na'am.
Sannan cin abincin alhazai kowa yana yin da ya ga dama. Babu dai wani abu da gwamnati take yi wanda aka ce wannan tsari ne na hidimta wa alhazai tsararre, an ba irin wanda aka gada kabiran an kabir ba.
Na'am.
Akwai gidajen da muka yi bayani waɗanda family family ne na Larabawa wanda dama sun gaji yin yi wa alhazai hidima.
Na'am. Na'am. Na'am.
To waɗannan sun wanzu sun ci gaba da hidimar har zuwa wannan zamanin.
Na'am.
Suna ta yi, masu siƙaya na yi, masu rifada na yi, kuma kowane ciyarwa da shayarwa da kula da Ka'aba da kuma ba da masaukai.
Ciyarwa da kula da Ka'aba. Na'am.
Kuma waɗansu family ɗin masu ma sun karɓa suna ta yi gwargwadon yawan ƙaran yawan alhazai, gwargwadon yawan mutanen da suke wa alhazai hidima.
Gaskiya.
To duk wani haka aka tafiya.
Na'am. Na'am.
A zamanin Malik Abdulaziz ne wasu mutane da aka naɗa waɗanda aka sa su zama kamar masu supervising, wanda suke zagaya suna kula da yadda alhazai suke gudanar da rayuwarsu a cikin garin Makka.
Na'am. Na'am.
Suka lura cewa ana samun alhazai da yawa suna kwana a waje, ko dai dan ba sa samun gidajen wanda za su dan ba su mafaka, ko kuma dan babu gidan da za su biya kuɗi su karɓi haya.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda haka a wannan zamanin aka gano cewa da yawa alhazai suna kwana a waje, sannan shara tana yawa, ana cin abinci a zubar a ko'ina, kai har ma irin su gobara suwaye suna tashi a gurare daban-daban.
Na'am.
Da haka sai gwamnati ta shiga cikin tsarin.
Na'am.
Saboda haka sai aka kafa ministry ta musamman mai kula da aikin haji. Aka kafa ministry wadda za ta kula tun daga shigowar Alhaji har fitarsa.
Allahu Akbar. Ministry ko kwamiti?
Ministry, tun a wancan zamanin aka kafa ministry. Ma'ana ya zama aikin haji ɗaya ne daga cikin ayyukan ƙasa wanda za ta ba shi kula kamar yadda za ta ba wa wuta kulawa, yadda za ta ba ruwa kulawa, yadda za ta ba wa karantarwa kulawa a shekara.
Duk da sau ɗaya ake yin shi a shekara na wasu 'yan kwanaki ne.
Yawwa, to sai aka ware masa ministry, ya zama cewa shi ma yana da minista, sannan yana da maƙudan kuɗi da ake ware masa lokacin da ake budget na ƙasa kawai don su kula da ya alhazai za su shigo, kuma za su gudanar da rayuwarsu, sannan ya za su fita.
Allah. Allah. Ya za su fita? Gaskiya ne.
To daga wannan hidimar da aka yi tana cin manya-manyan hidimomi da za mu iya cewa ta kawo gagarumin canji a gudanar aikin haji.
Gaskiya ba kamanta. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kaga wannan magana da kake yi malam, mun yi da wani Alhaji yake ce min ya fara zuwa aikin haji tun daga 1975.
Saboda haka na'am.
Nake ce mai wani irin bambance-bambance ko samu? Ya ce ai a da lokacin da suke zuwa a waɗancan shekarun, shekara 40 fa, ba wasu shekara 50 ko 100 ko makamanta haka ba. Ya ce tabarman suke zuwa daga Najeriya da gari na gero.
Na gero ko to
Mutumin Sokoto ne yake mun wannan jiya jiyan nan yake mun wannan bayanin cewa
Allah sarki. Shi ya rayu, wato ya gaji ya ga Allah sarki.
ya ga shige ya ga yau. Nake cewa irin bambanci, ya ce ai bambanci ba ma a lissafawa.
Allah sarki.
To kaga kwatankwacin waɗannan shekarun da kake ambatawa kenan.
Gaskiya ne. To ai shi wannan kaga muna magana sama da shekara 80. Shi zamanin Malik Abdulaziz, yanzu magana shekara 80 da wani abu ake yi ko sama da haka ma.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
To a taƙaice kusan za mu iya cewa daga wannan zamani ne shi Malik Abdulaziz ya ba da umarni aka kafa ministry ta musamman mai kula da aikin haji.
Na'am. Na'am.
Sannan ita wannan ministry din aka dora mata manya-manyan ayyuka.
Na'am.
Ita kuma ta yi ƙoƙarin shigo da duk wasu ɓangarori na gwamnati wanda su ba da gudunmawa ga alhazai.
Yawwa, to shi ma na so in tambaya akan wannan.
Eh, gaskiya ne, na'am.
Wasu irin ɓangarori ne da ake da su wanda suke ma alhazai hidima? Kaga da ka ambaci shayarwa da ciyarwa da kula da Ka'aba, to yanzu a wannan zamanin wasu irin ɓangarori ne muke son da suke ba aikin haji kulawa ko kuma alhazai kulawa?
To a dunkule wannan zan iya kasa su kamar kashi uku zan iya cewa.
Na'am.
Zan iya ce akwai gwamnatoci,
Na'am.
akwai kuma ƙungiyoyi da mu'assasat masu zaman kansu, sannan kuma akwai afrad, wato individual, ɗaiɗaikun mutane waɗanda su ma suke aikin sa kai da hidimta alhazai.
Na'am. Na'am. Ɗaiɗaikun mutane. Na'am. Na'am.
To muka ɗauki ɓangaren gwamnati, za mu iya cewa ɓangaren gwamnati shi ma za mu iya kasa shi kashi kamar biyu.
Na'am.
Ɓangaren gwamnati ita kanta Saudiya ɗin akwai hidindimu da ta ɗauka a wuyanta, mai masaukin baƙi.
Na'am. A matsayinta na mai masaukin baƙi.
Akwai hidindimu da ta ɗauka a wuyanta wanda ita ce take yi.
Na'am.
Sannan akwai kuma hidindimu da gwamnatocin ƙasashen da alhazan suka zo su ma suke yi, wanda su ake cewa bi'ithat, ma'ana commission commission na aikin haji, ma'ana hukumomi Masu kula da alhazai.
Na'am. Allahu Akbar. Na'am. Na'am. Na'am.
So da duk ƙasar da alhazanta suke da yawa, to yawanci za ga musamman ƙasar musulunci yana da ƙarfi. To a gwamnati ma aikin hajji yana da wani ɓangare.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar mu Najeriya, aikin hajji yana da kwamishin mai zaman kansa wanda yake ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa, kuma yana da shugaba ciyaman kenan, yana kuma da ma'aikata, haka kuma jihohi, yauwa.
Gaskiya ne. Na'am. Ƙwarai kuwa. Da jihohi har local government da sauransu.
To mu ma a gwamnatance alhamdulillah, tunda Najeriya ƙasa ce da musulunci ke da ƙarfi, aikin hajji ya shiga cikin gwamnati.
Na'am. Na'am.
Saboda haka za mu iya cewa in muka ce gwamnatoci, to su ma sun shiga ciki.
Gaskiya ne. Bai shafi gwamnatin Saudiya ba ita kaɗai.
Cewa wannan ba ita kaɗai ba, tunda alhajin Najeriya da zai taso, gwamnatin Saudiya ba ta da alaka da shi sai sanda ya shigo Saudiya.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma yana buƙatar hidima tun daga Najeriya mai yawa.
Ai mai muhimmanci gaskiya.
Saboda haka gwamnatocin nan namu na Najeriya suna ƙoƙari ba kaɗan ba ta ɓangaren cewa tun daga misali yanzu aikin hajjin baɗi, daga an gama aikin hajjin bana za a fara shirye-shiryen aikin hajjin baɗi.
Gaskiya ne. Na'am. Za a fara shirye-shirye.
Shi yasa aka ware musu ma'aikatu na musamman wanda aiki suke tsawon shekara suna shirye-shirye ta ɓangaren bana nawa za a biya kuɗi, ɓangaren ya za a samar da alhazai passport, ɓangaren ya za a samu musu da visa, ɓangaren in suka ya za a ba su kuɗin guziri, har ayyuka ne wanda masu mugun yawan da sai an ware ma'aikata na musamman wanda za su kashe lokacin su gaba ɗaya wajen shirya wani abun.
Gaskiya ne. Na'am. Biza, jakunkuna, uniform, wane ne? Na'am. Na'am.
To kaga kenan za mu iya ce an muka ce gwamnati ya ƙunshi gwamnati ita hukumar Saudiya wanda hidimar ta shafi alhazan kowace ƙasa, sannan kuma ya ƙunshi gwamnatocin ƙasashe wanda alhazan suke shigowa Saudiya.
Na'am. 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 Na'am.
Su kuma waɗannan suna alhazan su hidima kowace ƙasa gwargwadon nata tsarin.
Gaskiya ne. Na'am.
Yawwa. To wannan ɓangaren gwamnatoci kenan. Kilan lokaci ya ba mu dama za mu zo muga kowace gwamnati wani irin hidima take bayarwa.
Da irin hidimar da suke bayarwa.
To sai ɓangaren kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Na'am. Na'am.
Su kuma na ƙungiyoyi masu zaman kansu suna da yawa.
Na'am.
Akwai ƙungiyoyi waɗanda suke yin aikin, wato za mu iya cewa kamar karantar da alhazai, suna nan da yawa, za mu iya ba da misalan su in lokaci ya ba mu dama.
Na'am. Lokaci ya ba mu dama. Na'am.
Akwai ƙungiyoyi waɗanda suke ƙoƙarin taimaka alhazai wajen abin da ya shafi ciyarwa, wajen abin da ya shafi abinci, wajen abin da ya shafi mota da ta kai su wajen ziyara.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Kai akwai wasu ƙungiyoyi wanda suke wani aiki wanda mutane da ba su sani ba, ni ma sai a kwanan na gano su.
Na'am. Na'am.
Su ne wanda suke wa alhazai hidima amma ta hanyar gwamnati.
Kamar yaya kenan?
Yawwa, yanzu misali in muka zo bayanin shara, masu yin shara harami ba gwamnati bace.
Na'am. Ma haramin nan da
Harami da kake gani, za mu zo duk mu bayanin irin kuɗaɗen da ake kashe a shara. To amma ɓangaren shara wata ƙungiya ce ta ɗauki wannan nauyin, ta roƙi gwamnati ta bata wannan ɓangaren.
la haula wala quwwata illa billah.
Su ne kamfanin Bin Laden, wanda su ne suke kwangilar gine-ginen harami.
Gine-ginen harami.
To family ɗinsu duka su ma suna da ƙungiya, ko in ce suna da foundation wanda yake ayyukan alkhairi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To daga cikin ɓangaren da ya roƙa a bashi shine a bashi kula da shara, kawai ɓangaren shara.
Allahu akbar. Kula da tsabtace masallaci. Ai ko wannan ba ƙaramin aiki ba ne tunda nassi ne na Qur'ani.
Aiki ne gagarumi, eh, wa tahir baiti.
Wa tahhir baiti.
Yawwa, da haka aiki naka iya ce haɗin gwiwa tsakaninsa da gwamnati, tunda gwamnati ta bashi dama, sannan kuma gwamnati take tsara abin.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kawai dai su suna ba da gudunmuwarsu ta kuɗi ne a matsayin cewa suna yi wa wato masallacin harami hidima.
Na'am. Allahu akbar.
To hidimar da ake harami tana da gagarumin yawa. To amma mun gano cewa akwai wasu ƙungiyoyi su ma da suke ba da tallafi wajen yi wa dama.
Allahu akbar. Kila ma ƙarƙashin ƙasa ba
Ai ba wai yanzu a cikin harami ai ba zuwa da alika hotonsa a cikin kamfanin Bin Laden da suke share harami ba, babu wanda ya taɓa sanin wannan abun.
na gaskiya ne, sai ku yan bin ƙofar.
Yawwa. To wannan ne na ba da misali ne cewa su kansu ƙungiyoyin akwai wanda su suke aikin direct, su za su tsara kayan su, su yi wa alhazai gwargwadon ƙarfin su.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma waɗanda suna da ƙarfi, manya ne, su ma kansu zaman gwamnati suke yi, da haka suna yi da haɗin gwiwa tare da gwamnati.
Allahu akbar. Kaga mal da kake maganar sharan nan, sai na ga wani abu da ya taɓa burge ni. Ka duba matsayin limamin Ka'aba Sudais, Abdurrahman Sudais.
Eh,
Na taɓa gan shi yana ana share masallacin Ka'aba da shi.
iko Allah, da kansa shi ma.
Da kanshi kuma ni wannan ido na ya gani.
Allah sarki.
Kaga wanda yake wannan ibada ce, wato hidima ce wadda kaga a ido za a ce ba wani tsabtace kwashe shara sai zama sai kamar ƙananan mutane irin wanda ake ganin ba wasu mutane wani masu cika ido ba.
Shara da wa, eh, kamar abu ne da sai ƙananan mutane da su. Gaskiya ne. To ai kaga duk da shi na san kila sharan masallaci ce ko ina, amma in ka ɗauki wanki Ka'aba kansa da ake yi duk shekara, ai har da manyan ƙasa na ake wankiya.
Na'am.
Kamar gwamnan sosai, gwamnan Makka duk shekara zai tuɓe sa ƙaramin wando da kan shiga, zai shiga cikin Ka'aba ya wanke Ka'aba tare da shi.
Shugabannin ƙasar. Allahu akbar. Ai ko babban wanki ne mana wannan.
Ai to ai shi ai sai wanda isa dama. Shi wannan wanke sai wanda isa, ba wai kowa ke ɗaukowa ba.
Allahu akbar. Ba wani wai ko bangali ko wani dan.
A'a, ba manya ne suke wanke ta, manyan mutanen ƙasar nan, ministoci da gwamnoni da wasu suke shiga suna wanke Ka'aba.
Allahu akbar.
Kuma suna ba da dama mutane ma su zo da garuruwa su ma suna shiga suna yin wani aiki.
Kan manya-manyan shugabanni da makamansu.
So babban aiki ne wannan. Duk da shi wannan ba za ka kwatanta shi da wancan da ka faɗa na shi su da suna wannan ba.
Gaskiya ne. Na'am.
To Malam Shaibu, kamar yadda na fara bayani, ka kalli masu yi wa alhazai hidima, za mu iya ce akwai gwamnatoci wanda sun ƙunshi gwamnatin Saudiya da kuma gwamnatocin ƙasashen da alhazan suke zuwa aikin haji.
Na'am. Ƙwarai. Da gwamnatocin ƙasashe. Na'am.
Sannan za mu iya ce akwai ƙungiyoyi Wanda su ma na kasa maka su kashi biyu.
Na'am.
Akwai wanda suke yin hidimar su ga alhazai direct, akwai kuma wanda suke wa hidimar alhazai amma ta hanyar gwamnati, ta hanyar taimakawa gwamnati.
Na'am. Na'am. Na'am.
To akwai su ma waɗannan, wannan gwargwaron girman ka ne. Ka san kowa an ce babban goro sai magogin ƙarfe.
Allahu akbar. Gaskiya ne ƙwarai.
In ƙarfin ka bai kai wa kai saka ka taimaka wa gwamnati ba.
A wane mutum?
Duk wanda ka ji an ce zai hidima ya taya gwamnati aiki, to shi ma ya ba ƙaramin gwamnati ba ne, yauwa.
Gaskiya ne, an san ya isa ne. Gaskiya ne.
Tunda shin ka ɗauki yanzu bin ladan ma'aikatan da ke ƙarƙashin sa, ai sun fi na wata gwamnatin.
Na wata ƙasar ce.
Tunda kwanan nan kaɗai an ce zai rage ma'aikata kaɗan daga ciki, ya rage ma'aikata sama da 50,000. Kaɗan daga cikin ma'aikata, ya ɗan rage ma'aikata 50,000 wanda suke hidimar harami da abin da ya shafi irin waɗannan hidimomin.
Kaɗan daga ciki. Allahu akbar. Na'am.
To sai kuma ɓangare na uku wanda suke wa alhazai hidima, su ne ɗaiɗaikun mutane.
Na'am.
Su ma ɗaiɗaikun mutane suna da surori daban-daban.
Na'am.
Za ka tarar wasu mutanen suna da ƙarfi sosai, masu kuɗi ne, wanda kawai duk kullum zai sa a sai mota ƙatuwa ta ruwa, kawai a tsaya a bakin wata hanya ana raba alhazai ruwa.
Na'am. Gaskiya ne.
Wani kuma ɗan lemo, wani ɗan laban, ɗan madara, su kuma suna yin irin wannan.
Ƙwarai. Na'am.
Wani kuma abinci kwano-kwano ana rabawa, kowa daidai ƙarfin shi.
Sosai. Ƙwarai.
Wani kuma ya ƙaramin mota, wani kuma zaka tarar ma a leda ma zai siyo kayansa na mutum 10, zai zo ya tsaya bakin hanya, ɗaya, biyu, 10 su kare shi kenan, abin da zai iya kenan.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai dai yayi shi ma sai alhazai hidima ya samu ladan wannan hidima ta alhazai.
Allahu akbar. Kaga da kake irin wannan hidimar, akwai wani bawan Allah ne kuma da gan shi a haramin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da dai shi ba aikin hajji ba ne, amma dai ƙoƙarin kwaɗayin hidimar da watan Ramadana ne. Ka san abin da ya burge ni, Malam Faiz?
To.
Talaka ne fitik.
Allah sarki.
Zai zo idan an shimfiɗa sufura irin abin da ake ciyar da masu azumi, sai ya zo nan a ɗan bashi sadaka, ya je can a bashi sadaka, ya je can a bashi sadaka, zai tara.
To.
Can idan ya tara shi kuma sai ya buɗe tashi saboda shi kuma sai ya zuwa ci sadaka.
To shi ba yana karɓar sadaka ne dan yawa sadaka, dan shi ma yawa sadaka.
Yana ansan sadaka ne don ya ba da sadaka.
Allah sarki. Haka kamar zakatul fitr kenan.
Kaga wannan kwaɗayin alkhairi ne da cikin mutanen nan. Yawwa,
Sai kai ma an baka sadaka, in ya fice buƙatar ka, to kai ma ka cire ka yi ka ba wani.
kai ma ka ɗauka ka ba wani.
Masha Allah, lalle ne iya da fikihu.
Yana da
Allah ya taimaka.
Amin malam.
To wannan dai malam Shaiba taƙaice zan iya su ne ɓangarorin da suke wa alhazai hidima.
Na'am.
Sai kuma ka bani damar kowane dan ba da misalan irin hidimar da yake to.
Yani ka bani in baka wannan misalan, na so ne ka bani misalin da alhazanmu daga ƙasashenmu, musamman ƙasashenmu na Afirka mawadata, wani irin dama suke da shi na su masu sha wannan roman. Domin can baya ka ɗan yi kwankwasa game da cewa bai kamata a yi ta ansa ba, ya kamata mu ma mu dinga yi.
To gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. To wannan da ya kamata ya zama sai mun yi bayanan surorin hidima, amma duba da cewa muhimmancinsa, tunda mu babban manufar mu a shirin masu sauraron mu su fa'idanta, sawa'un shi ya ji ya yi aiki da shi ko ya ba wani kusa da shi shawara ya aiki da ita.
Na'am. Na'am.
To yana da muhimmanci mu faɗe shi ɗin, mu faɗi surorin da za su iya ba da gudunmawa ɗin, ta yanda in ma lokaci bai shin ba dai sauran dama kamar labarai ne da ba da kissa.
Gaskiya to ka bani kai wannan. Eh. Na'am. Gaskiya ne. Yawa. To ina so in yi jawo in dan yi bayani ne ga ainihin masu kallon mu cewa za mu buɗe layi gashi nan a ainihin akwatin gidan talabijin ɗinmu. Dama ce wanda mutane suke da shi su kira don su yi tambaya ko su ba da gudunmawarsu ga ainihin shugaban gidan talabijin na Wisal Hausa TV, kuma tsohon wanda ya daɗe yana yin hidima ga ainihin alhazai kusan shekara 10 a zaman shi na ƙasar Saudi Arabia a matsayin shi na ɗalibi a jami'ar Musulunci wacce take Madina. To malam, gare ka ka ƙarasa ka banin mu ba da dama a fara kiran layi.
To Malam Shaibu, hidimar da 'yan uwanmu 'yan Najeriya za su iya yi.
Na'am.
Na farko dai muna ƙara kwaɗaitar da 'yan uwanmu alhazai cewa duk mutumin da Allah ya ba shi damar shigowa Saudiya, to ji cewa ibada ya zo yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Kamar yadda shirin ku na jiya ina da kun yi bayani akan Alhaji ibada, aikin haji ibada ne.
Ƙwarin gaske ƙwarin gaske.
To in dai ku ibada ka zo yi, burinka ya za ka koma da mafi girman lada. Saboda ko sallah, ai manzo Allah ya gaya mana cewa in mutane suka shiga sallah tare, in suka idira ba wai duka ladan su ɗaya ba ne.
Gaskiya ne ƙwarai. Na'am. Gaskiya ne.
Wani zai fita da ushirin sallah, kashi 1 bisa 10, wani da kashi 1 bisa 9, wani 8, wani rabi.
Ɗaya bisa gwargwadon dai.
Gwargwadon khushu'inka, gwargwadon zikirinka, gwargwadon fahimtar ga sallar da kai, gwargwadon ladan da aka samu. To haka wanda ya zo aikin haji, gwargwadon ba kawai zunzurutun ibada da aka zayyana maka ka ce wannan ita ce aikin haji ba, ita kaɗai ce ladanka ba.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Na'am.
Ba mamaki za ka iya wasu ibadu waɗanda ma za ka samu ladan ƙila da yafi aikin haji ɗin.
Allahu akbar. A cikin aikin hajjin kuma.
Za ka sosai ku a cikin aikin hajjin za ka iya samun yi, za ka iya wasu ibadun da sun fi wannan.
Gaskiya ne.
Saboda misali za ka iya wata ibadar da za ta ci gaba da wanzuwa har bayan mutuwarka.
Ƙwarin gaske.
Misali za ka iya ba da gudunmawa ga wata mu'assasa ko wani wato wata ƙungiya da take wani aiki na alkhairi, ya zama ka shigar da kuɗinka cikin ta in kai babban mai kuɗi ne, yanda za a ci gaba da yi wa alhazai hidima ko da bayan rayuwarka aikin nan yana gudana.
Ina ke addini. Gaskiya ne.
Kuma akwai manyan ƙungiyoyi da suke buƙatar irin wannan.
Allahu akbar. Kamar yadda ka ba da labarin waccar Atika, Zubaida matar Haruna Rashid.
Yawwa, Zubaida, Zubaida Haruna Rashid, yawwa.
Na'am, ƙwarai.
To ka gani, to da haka za mu iya cewa surorin da alhazai za su iya ba da gudunmawa.
Na'am.
Kaga na farko dai kamar yadda Saudiya take da Ci a ƙasar Saudiya ake da waɗanda suke kafa ƙungiyoyi masu zaman kansu suna ba da hidima ga alhazai.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ai mu ma masu kuɗin Najeriya za su iya kafa wannan.
Gaskiya ne.
Misali yanzu akwai ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da na san an kafa wanda ake cewa GAF, gatan alhazai.
Gatan alhazai.
Sun kafa ƙungiya, kuma kai ma na san memba ne a cikin ta.
Gaskiya ne wanda.
Kuna yi wa alhazai hidima da gumin goshin ku. To kaga yanzu da wani mai kuɗi misali zai ɗauki wannan ƙungiyar ta ku ce ta zama tawa, zan ringa ba da kuɗin duk da ake buƙata na hidima alhazai, a rubutu mu ayyukan da za a yi, a yi, kuma idan an yi a kama rahoto ƙarshen shekara na ga irin ayyukan da aka yi da tabbatacce an yi, kaga wannan hidima ce.
Gaskiya ne ƙwarai. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To in ya ware wa wannan ƙungiyar waƙafi, to kaga yayi wani hidima ga alhazai, ko bayan mutuwarsa wannan wakafin za a ci gaba da ɗaukan kuɗin sa ana gudanar da wannan aikin, kuma ladan sa yana nan.
Za ta ci gaba su. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga wannan sura ce.
Kwarai.
In bai yarda da ita wannan ƙungiya ba ko kuma bai gamsu da ita ba, zai iya kafa tashi.
Sai ƙirƙiro wata tashi daban.
Yawwa, zai iya kafa ƙungiya ko alhazan garin sa kaiwa.
Gaskiya.
Misali a ce shi dan Jigawa ne, misali kamar dan Jigawa ne, ya ce ya yi waƙafi ga alhazan Jigawa, ya kafa wata ƙungiya kawai ce wannan waƙafi ce ta alhazan Jigawa musamman ga waɗanda suke samun yankewar guzuri.
Na'am. Na'am. Gaskiya. Ƙwarai gaske.
Ya yi wannan.
Ƙwarai.
In ƙarfinsa bai kai ya kafa ƙungiya da za ta yi alhazai hidima ba, to shi ɗin ya riƙa wa hidima alhazai sanda ya zo.
Na'am.
Idan ya zo aikin hajji misali, zai fahimci akwai dattijawa tsofaffi waɗanda kila ba su da mai taimaka musu.
Gaskiya. Ƙwarai.
Zai iya ɗaukan wasu daga cikin matasa mazauna nan, ya ɗan biya su kuɗi, ya ce to da Allah ina son ku ringa taimakawa tsofaffi, da inda ga tsoho ka taimaka masa, kawai a ɗauko shi a baro, eh, kai ka ɗauki nauyin wanda zai wannan aikin.
Na'am. Ko a ɗan koya shi a baro a Arabiya.
Akwai waɗanda suna nan su ne ma suke a biya su kuɗi su hidima.
Gaskiya ne. To ina ganin malam ya kamata mu ba mutane dama don mu amsa kira.
To na
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wane ne ke tare da mu?
Na?
Wane ne?
Kana Hausa ne da Allah.
Eh, Wisal Hausa ne.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wane ne ke tare da mu?
Ni sunana Mustapha Nasir
Mustapha Nasir daga ina?
daga Abuja, Nigeria.
Daga Abuja, birnin tarayyar Najeriya. Menene gudunmuwarka a wannan shiri namu mai albarka, jagoran mahajjata, daidai wannan gaba ta hidima ga alhazai ko kuma hidima ga aikin hajji?
Daman ina son ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi ma abin da kuke yi ne.
Na'am.
Aikin da kuke mana kuna ƙara ilmantar da mutane akan abubuwan musulunci.
Na'am.
Shi ne nake bari in kira in yi godiya saboda gaskiya kuna taimaka ma al'umman musulunci sosai sosai.
Malam Mustapha Nasiru, muna godiya mu ma a gare ka, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma ka ƙara ƙarfafa gwiwar mu musamman tun da gashi muna tare da shugaban wato ma'aikatan gidan talabijin na Wisal Hausa TV. Allah ta'ala ya Malam Mustapha, ban sani ba, ka taɓa yin aikin haji?
Na?
Ka taɓa yin aikin haji ko baka taɓa yi ba?
Na, ban taɓa yi ba tukunna dai.
To ina roƙon Allah ya azurta ka da aikin haji na bana ko na baɗi.
Amin amin, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode Malam Mustapha.
mun gode ƙwarai.
To shugaban gidan talabijin na Wisal Hausa TV Malam Faiz, to Allah ba mu alkhairi.
Na gode. Sai an jima.
Masha Allah.
Na'am. To ga wani kiran shi ma bari mu karɓa.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, na'am, assalamu alaikum. Wane ne tare da mu? Wane ne ke tare da mu? Na'am. To, wannan layin naka yana ɗan ba da gardama, ina ganin za mu. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da fatan masu kallon mu da sauraron mu lokacin da suka kira waya za su dinga sauraron mu ta ainihin wayar su, kada su dinga dogaro da ainihin sautin da yake fitowa daga ainihin gidan talabijin nasu. Assalamu alaikum.
Salam alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Wace ce tare da mu?
Malama Halima ne daga Kaduna.
Malama Halima daga Kaduna. Menene gudunmuwanki a wannan shiri namu mai taken?
Na'am. Gudunmawar muna muku fata Allah ya muku da alkhairi.
Amin Malama Halima, mun gode mu ma.
Sannan bayan nake so da Allah malam da bayan wankan jana'a, wankan
Na'am.
Shi ne a mana bayani yadda ake yi mu daɗa fahimta.
Na'am. To insha Allah idan lokaci ya ba mu dama malam zai ɗan yi bayani, domin jiya lallai ashirin da muka gabatar yana ga cikin damammaki da alhazai suke samu idan suka zo ƙasa mai tsarki, yawaita sallar jana'a.
Na'am malam, dan mun je muna yi, amma dai muna yi daidai dai gwargwado. Amma ba mu gane yadda yake ba.
Insha Allah idan lokaci ya ba mu dama malam zai yi bayani. Yau dai muna tattaunawa ne akan hidima ga mahajjata ko kuma hidima akan aikin haji.
Na'am malam, dan na faɗa ne na buɗe TV na gani, ban san maudu'in ba.
Ok, muna tattaunawa ne akan hidima ga aikin hajji ko kuma hidima ga aikin ga mahajjata.
To ba da Allah ya sake maimaita mana.
Amin malama amin.
Sama da Allah kuma ya da ba taɓa zuwa ba, Allah ya ba su su ma su je.
Amin malama Halima, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam.
Wane ne tare da mu?
Malam Buba Wasere ne daga Jimeta Yola.
Buba.
Amin alaikum assalam.
Na'am.
Kanuwar
To, Malam Buba. Malam Buba mijin Ramatu Kaho. Barka da zuwa Malam Buba.
Daga Yola ne.
Na gane ka Malam Buba. Menene gudunmawarka a wannan shiri namu mai taken?
Mijin Ramatu.
Na gane ka Malam Buba, menene gudunmawarka a wannan shiri namu hidimar alhazai?
Ina gaishe ku ne, ina gaishe ku, ina taya ku ko murnan.
Na'am. To Malam Buba.
Gaishe ku kuma ina taya ku.
Na'am. To mun gode Malam Buba akan wannan gaisuwa taka, kuma muna maka fata alkhairi. Allah ta'ala ya haɗa mu da kai a aikin hajji cikin wato aikin hajji da ke tafe. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Wane ne tare da mu?
Kuna tare da Ali Maza ne daga Nigeria.
Muna tare da wane?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne tare da mu?
Kuna tare da Ali Maza daga Jos, Nigeria.
Ali Maza daga Jos, Nigeria.
Ali Maza daga Jos, Nigeria.
Na'am Malam Ali, menene gudunmawarka wannan shiri namu?
Ali Maza daga Jos.
Na'am Malam Ali Maza daga Jos a tarayyar Najeriya, menene gudunmawarka wannan shiri namu?
To muna muku fatan alkhairi.
Na'am.
Gaskiya muna jin daɗin wannan shiri.
Na'am. Na'am Malam Ali.
Muna muku fatan alkhairi, muna jin daɗin wannan shiri sosai.
To mun gode Malam Ali, mu ma muna maka fata alkhairi, muna roƙon Allah ta'ala ya azurta ka da aikin hajji idan baka taɓa yin aikin hajji ba.
Yawwa. Yawwa, amin amin. Kuma muna fatan dan Allah muna so ku ci gaba da mana wannan, muna jin daɗi sosai.
To insha Allah za mu ci gaba, kuma kayi wato me ake cewa ne shuka idan makwarwa, saboda kana tare da shugaban gidan talabijin na Wisal Hausa TV a tare da mu a wannan shiri na mai albarka. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne tare da mu ko kuma wace ce tare da mu a wannan shiri? Wace?
Habiba daga Kano.
Habiba, Malama Habiba daga Kano. Ki saurare mu daga wayarki, kar ki saurare mu a
Amu alaikum salam.
Malama Habiba, ki dinga sauraron mu daga wayarki, kada ki saurare mu.
Habiba ce daga Kano.
Ki saurara Malama Habiba.
Habiba daga Kano.
Na'am.
Eh.
Wato muna jan hankalin masu kiranmu a ainihin wannan shiri namu su dinga sauraron mu ne daga waya, ba sai ka hada daga kana sauraron mu daga ainihin talabijin ba, ka saurare mu a ainihin wato wayar kake kiran mu da ita. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To malam, idan na dawo gare ka, kana magana akan muhimmancin ainihin hidima ga alhazai da kuma nau'o'i da damammaki da wato mahajjata suke da shi, musamman mawadata idan suka zo kasa mai tsarki.
Na'am.
Ban sani ba za ka ɗaura akan shi ne ko za ka koma waɗancan ɓangarorin da ka so ka ɗan fasa mana su bakin.
Eh, to ina ga tunda mun fara bayani akan yanda su mahajjatan mu na gida za su iya ba da su mata su gudunmuwar.
Na'am.
Ina ga bari mu karasa akan wannan din.
Na'am.
Musamman kasancewar kamar yadda na faɗa, babbar fa'idar ko babbar manufar shi wannan shirin ba kawai a ba da labarai, a ba da sunayen masu taimakawa alhazai da adadin su, ina ga wannan fa'idar su ba ta da yawa.
Na'am. Gaskiya ne.
Fiye da kai a matsayin Alhaji ko kuma wanda ba Alhaji ba, kai yaya za ka yi ka amfanar, kai ma ka taimaka.
Darasin da za mu ɗauka. Gaskiya ne.
Ko da a haji ne ko da ba a haji ba, in ka ji irin yadda wasu ke kwazo yanzu, kamar yadda ka ba da misali da labarin mutumin da yake zuwa yana dan tattara sadaka, shi ma sai zauna ya zo ya kafa ta sadakar.
Kwarai, shi ma ya je.
To kaga wannan wata dabara ce.
Gaskiya ne.
Ma'ana ya dage da shi ma sai ya samu ladan. To sai ta iya hanyar da zai iya takure masa.
Allahu akbar.
Kaga wannan da alamun cewa da yana da kuɗin da zai siya da siya zai yi.
A ƙwaron gaske ba zai karɓa ba, ƙwarai.
To takure masa ne bayan da zai siya, ga to bari ya amfani da lokacinsa da lafiyarsa ya je ya dan tattaro sadakar tunda tana taruwa.
Gaskiya ne.
Sanda wannan suka kare shi kuma sai ya buɗe tashi sufura san tunda a lokacin za a samu wani mabukacin.
Ƙwaron gaske.
To kai ma idan ka ji bayanai, ya kai dan uwa, ka ji bayanan yadda wasu ke taimakawa aikin haji, ka ji yadda wasu ke kwazo, kuma ka ji irin falalar shi wannan taimako aikin haji din, ka ji falalar taimakawa ɗan adam ma a ko ina yake.
Na'am. Na'am.
To ina ganin kai ma zai zama ɗaya daga cikin manufofinka a rayuwa.
Gaskiya ne.
Ya za ka taimaka wasu, ya za ka yi zama kai ma mai taimako ba mai karɓan taimako ba.
Gaskiya ne ƙwarai.
To kamar yadda na faɗa, mawadata za su iya ba da gudunmawa a aikin haji ta hanyar kafa ƙungiyoyi da za su riƙa yin wannan taimakon.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yauwa, kamar yadda mutum ɗan kasuwa ne ya san yadda zai kafa ma'aikata da za ta gudanar da kasuwancin shi.
Ƙwarai.
To haka ya kamata a ce mutanen mu suna da fiƙihun da za su ringa kafa foundation ko su ainihin wato zaɓi waɗansu mutane da su san ƙwararru ne, su ba su wata amana ta gudanar da wani aiki na alkhairi nasu.
Na'am. Na'am.
To da haka mutum zai iya kafa ƙungiya ya ce wannan ƙungiyar ina son ta riga hidimta wa alhazan Najeriya, ko kuma ina son ƙungiyar nan ta ringa ta hidimta wa alhazan garinmu.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Tunda waƙafi a zamanin da malamai sun rubuta mana a littattafai surori na waƙafi.
Ƙwarai.
Za ka ga wani zai waƙafi a dunkule kawai, yana da kuɗi ci kawai a ta taimaka don da ke buƙatar taimako.
Gaskiya ne.
Wani kuma zai ce a waƙafi na kawai na ɗaliban ilimi ne masu karatu.
Ƙwarin gaske.
Ya ware gida ko wata dukiya cewa wannan dukiya a ringa taimaka ɗaliban ilimi da ita.
Na'am.
Wani kuma zai ce a'a, a ringa taimakawa marasa lafiya.
Na'am.
Wani kuma zai ce a'a, a ringa taimakawa matafiya. Wani kuma zai ce a'a, a ringa taimakawa a misali dabbobi, kamar akwai wanda yawa raƙuma wannan dokunan yaƙi waƙafi.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Kai akwai wanda ma yawa karnuka waƙafi saboda ya ga yadda ake azabtar da karnuka cewa ba a kula da su.
Karnuka dai?
Sosai, kuma zai samu lada. Ba da da muka faɗa hadisi da kai ba cewa wani ya shiga aljanna saboda ya shayar da kare.
Ƙwarin gaskiya ne ƙwarai.
To in mutum ya lura garin su ba a taimaka karnuka misali, ana kashe su, kuma ya san suna da amfani misali.
Ana ban suna wulaƙanta. Gaskiya ne. Wasu suna ana gadi da su, ana farauta da su.
Ya ga suna gadi da su, ya ga cewa ba kuma a ba su haƙƙin sai ya ce bari ya waƙafi na karnuka. In dai da kyakkyawan manufa ba yayi ba ne don a yi dariya ko don wani abu, zai samu lada da wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai.
Bal zai samu lada mai yawa.
Gaskiya ne.
Kuma an samu malamai a baya sun yi wannan din. An yi wa mage waƙafi, an yi wa kare waƙafi, an yi wa dokuna waƙafi, an yi wa jakuna waƙafi.
Gaskiya ne. To ka ga me tsammanin ka in aka yi ga ɗan adam kuma Allahu akbar.
To balantana kuma ɗan adam, kuma ɗan adam ɗin ma Alhaji. Wani kuma zai ce ƴan uwansa ma zai waƙafi. Akwai wanda ya yi waƙafi misali ya ce ƴan danginsa, ƴaƴansa da jikokinsa, duk wanda zai karatu a ɗauki nauyin wannan karatun nasa da waƙafin shi. So kaga da hanyoyi ne na wannan.
Allahu akbar.
To kai ma mai kuɗi za ka iya yin waƙafi gwargwadon ƙarfinka.
Gaskiya ne. Na'am.
In ka kai ka yi waƙafi ga duk alhazan Najeriya ka yi.
Kai na'am.
In baka kai ba ka yi na iya jihar garinku.
Na'am.
In baka kai ba ka iya local government ɗinku.
To Malam Faizu, gaskiya ne.
In baka kai ba ka iya mana family ɗinku.
Malam Faizu, a matsayinka na wanda ka zauna a ƙasar Saudi Arabia kusan shekara 15 kuma ka daɗe cikin hidimar alhazai.
Mm. Mm.
Idan da zan ce a mumarasa yau da gobe, wace shawarwari za ka ba da waɗanda matsalolin da alhazai suke yawan faɗawa a ciki?
Mm.
Ƙila yanzu a cikin wannan shirin wani zai ji gaskiya shi ma yana ra'ayi ko kuma ya fahimci muhimmancin irin wannan hidima.
Mm.
To da za ka ɗan faɗi wasu surori waɗanda suke mataki ƙarami zuwa na tsakiya zuwa babba.
Mm.
Misali, ka gani na san a ƙasar Saudi Arabia akwai mutanen da suke ware kuɗi ga waɗanda guzurinsu ya faɗi.
Mm.
Lokaci bayan lokaci sukan ba da kuɗi a ce su ce a bi duk wanda guzurin shi ya faɗi a taimaka mai.
Yawwa, a taimaka masa.
To zan so ka fito da irin waɗannan abubuwan don masu kallon masu sha'awa, ko Allah zai sa wani ya muwafaka, Allah ya mishi muwafaka ya aiki.
Mm. Na'am. Zai iya wannan. To, Na farko dai abin da zan fara cewa, tunda bari mu biyo abin daga ƙasa kenan yanzu, tunda mun faru da daga manya yin kamfanin mu'assasa ko na kwacin wannan, to tunda kana sa a bada ƙananan abubuwa wanda kowa ma zai iya yi, To za mu iya dawowa misali abu mafi ƙanƙanta da za ka iya yi shine ka kiyaye kai abin da zai cutar da alhazai wanda kai kasance daga ɓangaren kai shi kansa wannan gudunmawa ce ga alhazai.
Kowa zai iya yi.
Duk wani abu da ka san in kai zai cutar da ɗan uwanka alhaji, To kar ka yi shi.
Kar ka yi.
Misali zubar da shara a gunda bai dace ba.
Gaskiya ne.
Misali ka siyo abinci ka zo ɗakin ka ci abinci ka bar shi warin abincin nan ya damu alhazai Yawa, ana samun irin wannan da yawa.
Da yawa kuma ana ganin wannan a cikin Gaskiya ne.
Ko kuma misali kaya, misali mutum ya zo da kayan da ya san zai iya cutar da alhazai uwan shi, Ko ya ɓata sunan alhazai uwan shi.
Gaskiya. Ko wajen ɗawafi.
Duk wani abu da ka san in kai shi zai iya cutar da wani alhazai, to kai kaful adha.
Kuma kaga wannan magana da kake
Kuma ai manzo Allah faɗa cewa imatatul adha an tariqi sadaka, shi ma sadaka ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk abin da kai ta kuffu azaka anin nas, to wannan kai ma kayi sadaka. Kaga wannan shine mafi inganta, ba wanda ba zai iya wannan ba.
Gaskiya ne ƙwarai.
Ya zama cewa ka bi tsari, inda aka ce a sa shara ka sa shara, inda aka ce a kwanta ka kwanta, inda aka ce kar a kwanta to kar kwanta, Inda aka ce kar a ci abinci kar ka ci abinci.
Kwanta.
Duk abin da ka san wannan ya saba doka, sawa'un dokar gwamnatin Saudiya ce, sawa'un dokar gwamnatin Najeriya ce, sawa'un abu ne da ka san ba gwamnati ce ta hana ba amma zai iya taɓa mutunci ɗan ƙasar ka, Ka nisance shi.
Ka nisance shi. Ai yanzu da kake wannan maganar ne, wato nisanta abubuwan cutarwa, kaga a wannan aikin hajji na bana, ai alhazanmu sun zo, musamman mu daga Najeriya. Da yawa mun je tarban alhazai, sai ka ji an ce jirgin alhazai ya sauka ƙarfe 2. Kana tsammanin zuwa ƙarfe 3 an sallame su, sai ka ga sun kai ƙarfe 6 a airport. Ana tsananta bincike. Da muka yi bincike muka ce ya aka yi haka, aka ce daga Ramadana da ya gabata zuwa yau, ko kuma tsawaye waɗannan 'yan kwanakin, an kama mutanenmu 'yan Najeriya kusan mutum 20 da ƙwaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ko ni na ga hoton wata mata 'yan Najeriya wacce aka kama ta da ƙwaya.
To ka gani ko?
To kaga wannan wani ne yayi, ya Cutar da wasu Da yawa za ka ga alhazai sun galabaita bayan wahalar da suka sha a Mando.
amma ya cutar da sauran alhazai. sosai.
Idan mutanen da suka taso a Kaduna ne ko a wani jiha cikin jihohin Najeriya, idan suka zo airport ɗin ƙasar Saudi Arabia, a ƙara galabaitar da su.
nan ma a sake galabaitar da su.
Kaga wani ne ya cutar, sai kuma aka yi ma sauran kuɗin goro.
cutar ta kuma kan wannan. To kaga wannan yana nan diwa mana sha biyan da ka faɗa. Ya zama cewa mutum ɗaya ne zai wani laifi, sai laifin ya ji a kawo ta doka da ta takura kowa.
Sai ya shafi Gaskiya ne.
To kaga barin irin wannan, kaga wannan shi ma sadaka ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka mutum ya kauce irin wannan. Sannan akwai mutanen da za ga cewa suna da haɗama. Misali kamar yanzu gwamnati ta yi tsarin raba abinci, duk da ce a cikin kuɗinka ne ka ba da kuɗi na za a ci da kai, sai aka zo aka yi tsari aka ce to za ki kawo abincin na aji shi a ƙofar ɗakunan ku, kowa ya zo ɗauki guda ɗaya. Wani sai ka ga ya zo ɗauki guda uku, wani guda biyar, kuma iya ci zai ba. Ƙarshen ya je da ƙwaya ɗayan nan zai iya ci, ya bar sauran can, wani bai samu ba, kai kuma ka zo ka ɗauka ka zo ka zubar da shi.
Sai ya bar sauran ya yana Gaskiya ne.
Na farko ka haramta ɗan uwanka ya samu, ka yi almubazzaranci, ka tara shara a gurin da bai dace ba.
Gaskiya ne.
To kaga duk wannan mutum yayi tunanin cewa a matsayina na wanda na zuwa aikin hajji, ya kamata Akalla shi ne aiki da ayar da Allah ke cewa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Na'am, ya kamata nisancin su. walau kana Gaskiya ne.
Kana fa da buƙata aka ce kai so dan uwanka ya samu kafin kai. Kenan anan zamu iya cewa daga cikin taimako da zaka yi, sanda aka zo ake raba wani abu, to kai ka zama zaka yi haƙuri sai kowa ya samu sannan ka samu. To in ka iya kanka wannan tarbiyar, shi ma taimako ne.
Shi ma hidima ne.
Shi ma hidima ce.
To mallam, Allah ya saka alkhairi. Bari mu ƙara ba da dama ga masu kiran waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wane ne ke tare da mu?
A Wisal Hausa TV ne?
Wisal Hausa TV ne. Wane ne a tare da mu?
Sunana Muhammad Tasiu Yunusa daga Abuja, Najeriya.
Muhammad Tasi'u.
Tasiu Yunusa daga Abuja, Najeriya.
Muhammad Tasi Yunus daga Abuja, Najeriya. Mene gudunmuwanka a wannan shiri na?
Insha Allah.
Na'am.
Muhammad Tasiu Yunusa daga Abuja, Najeriya.
Na'am. Menene gudunmuwanka?
To masha Allah, ina muku fatan alkhairi kuma muna jin daɗin shirye-shiryen da kuke.
Na'am. Mu ma muna maka fata alkhairi.
To masha Allah. So da Allah muna so kuma ku taya mu addu'a, dan hatta umara ban taɓa zuwa ba, kuma ina da burin a rayuwata Allah ya bani ikon yin aikin hajji.
To muna roƙon Allah ta'ala ya yassare maka, kuma Allah ta'ala ya baka iko cikin ƙoshin lafiya, kuma ka yi kuma ka biya mu wani ma yayi. Malam Muhammad Tasi'u, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu?
Wisal ce.
Wisal Hausa TV ne.
To, Ishaq Ibrahim daga Gumel.
Ishaqa Ibrahim daga Gumel. Malam Ishaqa, barka da zuwa wannan shiri namu mai albarka.
Da fatan da muke, Allah albarka.
Amin, Malam Ishaqa.
Kuma Allah saka mana da alkhairi, na ji abubuwan da ya musamman game da aikin hajjin wannan.
Na'am, Malam Ishaqa.
Wanda muna fatan shawarwarin da aka ba da kuma gudunmawar da zamu bayar shine cewa zama musamman mawadata da kuma waɗanda suke da hali. Cewa hidimar da ake su ma su ƙoƙari su taimaka a ƙasar mu.
Gaskiya ne.
Don wanda je aikin hajji su ma yadda za su samu lada.
Na'am, malam.
Saboda abu ya zama abin koyi ga al'ummar musulmi gaba ki ɗaya, kamar yadda su ƙasashen Saudiya suke yi.
Gaskiya ne.
Fata Allah sanya albarka, Allah mai da malam gida lafiya. Allah kuma ya yi wa wannan tasha taku albarka gaba ɗaya da ma'aikatan ta gaba ki ɗaya.
To malam.
Na gode.
Malam Isa, wa alaikum salam. Malam Isaka Ibrahim Gumel, Allah ya saka da alkhairi akan wannan gudunmuwa da ka bamu. Na'am, wane ne ya tare da mu? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, wane ne tare da mu? Wane ne tare da mu?
Abubakar Atiku.
Malam Abubakar Atiku daga ina?
Daga Kano, Najeriya.
Malam Bakano, barka da zuwa wannan shiri namu. Menene gudunmuwa wannan shiri?
Gudunmawa ta ita ce na ji daɗi da wannan al'amari da kuke yaɗawa al'ummar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ya ƙara basira.
Amin, Malam Abubakar Atiku.
Wannan so da Allah a taimaka min da addu'a, ni ma ba abin da nake buƙata a rayuwata irin Allah ya bani iko in zo aikin hajji.
A hada Kanawa ma suna son zuwa aikin hajji ashe?
A to akwai wanda shi musamman zo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To Malam Abubakar Atiku, muna roƙon Allah ya yassare maka aikin haji da kai da duk irinka wanda bai taɓa yi ba. Mun gode.
Allah ya ƙara sutura.
Amin. Amin, Malam Abubakar Atiku. To malam, kana dai jin yadda mutane, wannan shirin naka ya ƙara shauƙaƙa mutane daga game da abin da ya shafi aikin haji. To ban san me zaka ƙara akan abin da ka fara ambata ba.
To a gurguje, wato muna da ƙara da fito da hanyoyin da shi ma alhaji zai iya bada gudunmawarsa ga alhazai umuman. To kamar yadda muka faɗa, mafi ƙanƙanta shine mutum ya kame cutarwarsa daga al'umma ko ta wace fuska ce. Duk abin da ya san idan yayi zai cutar da waninsa, sawan alhazai ne, abokan sun zamansa, ko sawan sunan ƙasar shi ne da bata, to mutum ya ƙoƙarin kiyaye wannan. To wannan ba ƙaramin taimako ba ne shi ma idan yayi wannan.
Gaskiya ne.
Sura ta gaba, taimaka masu rauni. Za ka ga alhazanmu akwai wanda za ka ga cewa tsofaffi ne.
Gaskiya ne ƙwarai.
Wannan kuma ina mai da laifin ga 'yan uwansu. So da dama za ka tarar mutum yana son ya kama mahaifinsa aikin haji, amma sai ya ƙoƙari su saba shekara, shi ya zo a wata shekara, ta zo a wata shekara, dan yana gudun kare mata hidima.
Subhanallah.
To akalla wanda zaka wa hidima dai shine a yi na kusa da kai.
Ƙwarar gaske.
In ya zama duk abin da muka biya ne na falalar aikin haji da falalar hidima wa alhazai, kai kuma zama kana gujewa mahaifiyar ma wadda ta tsuguna ta haife, kana guje kamar ta hidima aikin haji, to ka kai baka san falalar ma hidima ga aikin alhazai ba. So muna ba da shawara, duk wanda ya san yana da wani uwa mai rauni, to ya kamata sanda zai zo aikin haji su taho tare da shi.
Gaskiya ne.
In kuma mawadaci ne, yana da harkokin da ya san ba zai iya yin hidimar da kansa ba, to ya haɗo shi da wani wanda ya san mutum ne amini, wanda kuma ya san darajar sai ya san mutuncin wannan mai raunin, zai tsaya ba shi kulawa. Dan wannan, malam Sha'ibu, yana yawan faruwa. Ka zo ka tarar da tsoho a harami, duk ya ruɗe, bai san ma daga ina ya zo. Ka tambaye shi daga ina yake, sai ce maka ai daga dan dago nake, ta wannan lungun muka fito, aka hau da mu mota, aka sauke mu a tasi, aka Kwata bai san ma zo da shi Saudiya ba.
Gaba ɗaya ya ruɗe, ya rikice. Subhanallah.
Kaga wani haram. A ce ka zo na mutum irin wannan, a maimakon ka samu lada, zunubi zaka samu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne
Da haka babbar hidimar da wannan zai buƙata shine a riƙe hannunsa a taimaka masa.
Gaskiya ne ƙwarai.
Wani mutum a zamanin manzo sallam ya zo gurin manzo sallam za a fita yaƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai yake cewa da manzo Allah an saka shi a cikin katibar yaƙi, yana son ya tafi yaƙin nan, amma kuma iyayensa za su tafi aikin hajji bana.
Allahu akbar.
Sai manzo Allah ya ce ka je ka yi haji tare da iyayenka, ya fi maka daraja. Hidimar da zai je wa iyayensa hidima, manzo Allah sallam ya ce ta fi jihadi daraja.
Allahu akbar.
Ka duba girman jihadi.
Domin kaga addini ne, kare addini ne baki ɗaya.
Tare da cewa Kare addini ne, tare da cewa Allah Qur'ani yana ce aj'altum siqayatal hajji wa imaratul masjidil harami amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah.
kaman amana Allahu akbar.
Kaga cewa hidimar an faɗi cewa a dunkulen kalli hidima ga wanda suke ganin tafi daraja akan jihadi a wancan zamanin, Allah ya ce jihadi ya fi.
Allahu akbar.
Amma kuma a ɗaiɗaikun mutane sai manzo Allah ya ware wani ya nuna cewa me Ya je wa iyayensa hidima aikin hajji ya fi jihadi shi akan sa daraja. Da haka yanzu ana idan muka ce ko da hidimar alhazai bata kai darajar jihadi ba in muka dube ta a dunkulanta, to amma ga kai da mahaifiyarka za ta yi hajji, ga kai da mahaifinka zai hajji, to hidimar su a wannan lokacin ta fi jihadi kai a gurin ka daraja.
Gaskiya ne. Ko mahaifinka. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, ƙwarar gaske.
Saboda haka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne mutanen mu suke yi.
Na'am.
Mutumin da zai biya wa mai rauni aikin haji, sai zama mai raunin nan na kusa da shi ne, amma sai turo shi shi kadai.
Na'am.
In ba ka da wadatar da zaka biya mu ku biyu, to da ka turo shi galabaita gara ka hakura da biya masa din.
Gaskiya ne.
Saboda a maimakon ka samu ladansa sai ka samu zunubi.
Gaskiya ne. So da yawa ai kakan gani wani ma yana tsinuwa, yana zagi, yana faɗin kalmomin da ba su sosan gaske.
Sosai, saboda cazi an turo shi ma ya zo ya halaka. Ni na sha gamuwa da mata irin wannan da tsofaffi ce dama baya kaunata ya turo ne in zo mutu, ta rude.
Subhanallah, subhanallah.
Kuma hakan tana faruwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mutum ya zo ya galabaita ya shiga rashin lafiya ko mota ta kaɗe shi, wani ma da ƙara kwana zuwa mutu din, hakan yana yin faruwa.
Gaskiya ne. A sosai, gaskiya ne, gaskiya ne ƙwarai.
Saboda haka ba daidai ba ne. Da haka shi ma yana cin surar yi wa alhazai hidima, ya zama cewa masu rauni a riƙa taimaka musu, wanda zai kame raunin nan su to tare da shi ko ya biya wani kuɗi su to tare da shi, ko kuma ya haɗa shi da wani amini da ya san cewa zai taimaka masa.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma galibi irin wannan ba a kula da su.
Gaskiya ne ƙwarai.
In ka haɗa shi da wani mutum kawai ka ce da Allah ga wannan fito tare, yawanci ba sa kula da su gaskiya tsakani da Allah, gwargwadon hidima basira da muke da ta kan aikin hajji.
Ƙwarar gaske. Shikenan da ya zo shikenan ya manta shi. Na'am. To malam, na so ne to ban san me zaka ce game da su kuma ainihin hukumomi ba, musamman waɗanda ake ɗauko su officials da sunan aikin hajji.
Yawwa. Mm. Mm.
Saboda akwai wani abu da ya taɓa faruwa wata shekara. Na taɓa haɗuwa da wani alhajin wata daga cikin jihohin, wato wata jiha daga cikin jihohin Najeriya, ya ɓace.
Mm.
Sai na kama ni shi ina ƙoƙarin in kai shi gida. Ina cikin tafiya sai na ga official na jihar su.
Mm.
Sai kwantar shi ce, malam da Allah ga alhajin ku ya ɓace. Sai ce, malam ni ma ɓacewa ne.
Shi kansa official ɗin.
Shi kuma official ne fa. Kaga siyasa kawai aka kalla, aka ɗauko shi, shi karan kanshi yana da buƙatar taimako kuma an ɗauko shi taimaki wani.
Aka ɗauko shi. Taimako. Mm.
To ban san ɗan tsokacin da za ka yi game da waɗanda ake ba su amanar mutane su yi musu hidima kuma zo su yi tamfarin ɗinsu a ƙasa mai tsarki.
Mm. Gaskiya ne. To kaga wannan za mu iya ɗan koma baya da muka bayanin cewa masu yi wa alhazai hidima sun kasu kashi kashi.
Na'am. Na'am.
Akwai waɗanda masu sa kansu ne, akwai waɗanda kuma gwamnatoci ne.
Gaskiya ne.
To galibi na gwamnatocin nan za ka ga cewa ita gwamnati tun da ba wani mutum ɗaya ba ne da ake cewa gwamnati.
Na'am.
Ita gwamnati ma'ana za ta ware kuɗi ne ta ɗauki waɗansu ta biya su kuɗi su yi hidiman nan don a biya su.
Gaskiya ne.
To haka su ma gwamnatocinmu na ƙasashe haka suke.
Na'am.
Saboda haka duk wanda aka ɗauko a cikin ma'aikata shi abu guda biyu ne.
Na'am. Na'am.
Na farko dai hidima ga alhazai, idan yayi da ikhlasi yayi da nufin ya samu wannan ladan shi ma zai samu ko da an biya shi. Na biyu kuma zai yi wannan hidiman ne shi ya san tasa wajibi ce saboda biyan shi akai.
Na'am. Na'am.
Da haka a nan idan yayi kusuri ya ƙi biya ya ba da haƙƙin wannan hidimar, to shi zunubi biyu zai samu.
Na'am.
Na farko dai an samu masa da damar da zai samu ladan yi alhazai hidima, ya walakanta ta yaƙi.
Gaskiya ne. Na'am.
Na biyu kuma ya karɓi kuɗi cewa zai wannan hidima tsakanin da Allah kuma bai yi ba, saboda haka ya ci kuɗin haram.
Ƙwarar gaske. Kun bai ba. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da haka su a nan ɓangarorin gwamnatoci duk da bai mu bayanin irin nau'in ayyukansu ba, za mu iya cewa yauwa za mu iya cewa su yanzu surar hidimtawa alhazai ta koma kashi biyu.
Yanayin lokaci ne.
Akwai ta wajibi, akwai kuma ta ɗau'i.
Na'am. Na'am.
Duk waɗanda muka yi bayani a baya wanda ake a zamanin manzo sallam da zamanin jahiliya da zamanin duk wannan ta ɗau'i ne, saboda ba wanda ya biya su, da kansu ne da gumin goshin su ne don kwaɗayin lada suke yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Amma a wannan zamanin hidimar ta zama kashi biyu. Akwai ta wajibi, shine mutanen da aka biya su kuɗi aka ware su aka ce ku an ware ku ne ko alhazai iri hidima iri kaza.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka mutum ya riƙe aikin da aka bashi, man kana fi saqati kana fi saqa.
Na'am.
Duk wanda aka dora shi aka ce kai riƙe nan, to ka tsaya ka riƙe wannan abun, shine biyayya ga Allah subhanahu wataala a wannan lokacin.
Gaskiya ne. Riƙe nan. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
To idan muka kalli wato hukumar aikin hajjin Saudiya, ita ta ware kowane ɓangare ta ware masa ma'aikata.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan idan muka kalli su ma gwamnatocinmu, kowane ɓangare ta ware musu ma'aikata.
Na'am.
Da haka zan iya cewa yanzu kai tsaye na shiga ƙarin bayani akan wato nau'in hidimomin da gwamnatoci suke yi.
To kafin ka ƙara bayani, akwai tambaya da mai matuƙar muhimmanci nake so in maka malam.
Mm. Na'am.
A matsayinka na wanda ya zauna a ƙasar Saudi Arabia kuma kana aikin alhazai duk shekara, kaga a ƙasar Saudi Arabia suna da tsari.
Mm. Mm.
Akwai hidimar da za ta taso kai ba za ka iya yi ba, amma akwai nambobi da ake kira.
Eh.
Ƙila mutum ya yi hatsari ko gobara ko wani makamantan haka.
Mm.
To yanzu idan na samu kaina a ƙasar Saudi Arabia, Makka ko Madina, idan na ga irin waɗannan, shin akwai wasu nambobi irin wanda za a iya kira don a kawo gudunmawa ko kuma hidima ga Alhaji wanda ya faɗa cikin wani yanayi?
Mm. To wallahi a lokacin aiki haji duk wanda ya zo Saudiya, yanzu ba zan iya ce maka na to da wasu lambobi da zan iya gaya wa ƴan uwana alhazai da kuma sauraro ba.
Na'am.
Amma duk wanda ya shigo cikin Saudiya, sawan a Makka ne ko a Madina, idan yana buƙatar taimako in dai ba cikin ɗaki ya shiga ba, to shine in ya waiga dama ko hagu ba zai ga mai taimaka masa ba.
Na'am. Allahu Akbar.
Amma in dai a waje yake, kowane irin lungu kake, inda za ka yi haka ko haka, to ba nisa ka hango wanda zai taimaka maka.
Sai ka ga mai taimakon ka. Sai ka ga.
Sawawan ɗan sanda ne.
Ko ɗan sanda ko ma'aikacin titi ko kuma wanda suke ma'aikatan sa kai ko waɗanda suke ma'aikatan ministry ta aikin hajjin ko ma'aikatan official na garinku ko irin ɗaliban jami'ar islamiyya wanda suke fito aiki don sa kansu. Babu yanda in dai kana waje a kwanakin hajji kana waje a ce wai ka samu wata matsala ba ga wanda zai taimaka maka ba.
ba ce ka ga mai To Allah ya
In lamba kake buƙata a gurin shi ya samu maka da ita. In kuma wata tambaya ce da kai a take zaka samu da taimaka maka. Saboda ka ba wata matsala cin wannan.
To Malam Faiz, akwai kira ya yawaita, bari mu ba da dama mu amsa kira.
To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wace ce tare da mu?
Amina ce daga Maitama.
Malama Amina daga Maitama, tarayyar Najeriya kenan ko?
Eh malam, muna jin daɗin faɗakar wannan da kuke.
Na'am, Malama Amina daga Abuja, Maitama. Na'am.
Muna jin daɗin faɗakar wannan da kuke, ni ya fi sa ni a addu'a Allah sa shekara mai zuwa in je haji.
To Malama Amina, Allah sa babanki yana ji ko kuma mai gidanki. Allah ta'ala ya sa kina ga cikin mahajjata na shekara mai zuwa. Allah ya haɗa mu da ke a filin Arfa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hello?
Na'am. Wane ne tare da mu?
Wa alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Wa alaikum salam.
Ki dinga sauraron mu daga wayarki, ki rage sautinki na talabijin, ki saurare mu daga waya. Wace ce tare da mu? To da alama wannan kiran yayanki. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wace ce tare da mu?
Maryam ce daga Zamfara.
Malama Maryam daga Zamfara, menene gudunmuwanki a wannan shiri namu na hidima ga alhazai?
Ina jin daɗin shirye-shiryen ku.
Na'am.
Saboda muna jin daɗi gaskiya.
To alhamdulillah Malama Maryam, mun gode. Kuna kama tashar Wisal kenan a Zamfara lokaci bayan lokaci?
Eh, muna kama.
To mun gode Malama Maryam, Allah ya saka da alkhairi. Kin taɓa yin aikin hajji?
A'a, zan je bana insha Allah.
Masha Allah. To da fatan kin ji wannan shirin, da fatan ke ma ki ci gaba da bibiyan. A kullum za mu dinga yin wannan shiri a daidai wannan lokaci akan aikin hajji har a ce an kai lokacin da za a fita Mina ko kuma za a Arfa insha Allah. Allah ya haɗa mu da ke a ainihin guri mafi daraja a filin Arfa.
Ina da tambaya.
To menene tambayan ki Malama Maryam?
Na ce kamar yanzu in mutum shi ma ya je aikin hajji yana da in yana son ya yi shi ma nashi gudunmawa haka na sadaka.
Na'am.
Zai bayar ko yana can?
A kwaran gaske, ai nan ne ma ya fita, ko da ke bari in ba barki da bakon shirin ya baki amsa. Na'am. To ki saurari malam daga
Malama Maryam, to dama ai shine bayanin da muke kusan manufar wannan shirin kenan, cewa mu ma alhazai da muka zo daga Najeriya ko daga sauran ƙasashen mu na Afirka za mu iya ba da gudunmawa ga aikin haji. Yanzu kamar misali yanzu ki a matsayin ki na mace za ki iya ba da gudunmawa ta taimaka sauran mata alhazan yan uwanki. In kuma kina da kuɗi misali za ki iya siyan abinci ki ringa raba wa sauran alhazan yan uwanki wanda kika ga suna da rashin wadata, tunda alhazan Najeriya kala kala ne, akwai wanda kila ma biya musu aka yi suka zo, kuma da suka zo dan guzurin su ya ƙare. To in kina da kuɗi za ki taimaka irin waɗannan musamman a kwanakin ƙarshe. Galibi alhazai idan suka zo za ki ga suna ƙoƙarin siyan kyaututtuka da za su kai wa 'yan uwansu in an koma gida, duk sai su kashe kuɗaɗen su kafin aikin haji. Na haka daga bayan an da daga Arfa sai ki ga mutane da yawa ba su da kuɗi, wani sai ya sai da kuɗin wasu kaya ma da ya siya sannan zai iya samun kuɗin abinci. To irin waɗannan a wannan lokacin taimaka musu yana da matuƙar muhimmanci. Banda kuma wanda zaki taimaka alhazanki da duk abin da zaki iya, ko faɗakarwa ko taimaka musu wajen aikin ƙarfi, in zaki iya ɗaga wata kaya dattijuwa ko kuma ki kama mutane kuna tafiya a masallacin harami kullum, duk wani abu da ake na taimako kika yi zaki samu lada mai ga ƙara mun yawa insha Allah. Kuma wannan shine manufar shirin tamu dama.
To da fatan Malama Maryam daga Zamfara ta ji amsar da malam yayi. Na'am, to malam, a 'yan mintocin da suka rage mana.
Na'am.
Ƙasar Saudi Arabia Allah ya Madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Suna da hidimomi da dama wanda ya shafi kula da Zamzam, shimfiɗin masallaci, ɗaukan ma'aikata. Na san wannan gidan talabijin namu yana da ɗan wani shiri da ya ɗan yi akan irin waɗannan hidimomi, kuma an ɗan nunnuna ma a tsakanin wannan shirye-shiryen. Ban sani ba ko wani nambobi ko wani adadi da zaka iya tunawa irin gudunmawar da hukumar ƙasar Saudi Arabia take yi don ta ga aikin hajji ya kankama.
Gaskiya ne. To kaga idan muka koma da ta ɓangaren yanzu kamar gwamnati kenan, tunda mun kasa masu yin hidimar kamar kashi wajen uku. Ta ɓangaren gwamnati, wato za mu iya cewa manya-manyan jigajigan abin da alhaji ke buƙata, ita gwamnati ce take wannan. Na farko dai tun daga tsare-tsaren yadda za a shigo din. Kaga akwai tsare-tsare masu ɗimbin yawa da gwamnati tanada wajen shigowa. Shi wannan fa'idarsa shine a tabbatar da cewa mutane sun shigo amintattu, ba waɗanda za su tada hankali ba. Dan da an bar shi a buɗe kawai, mutane kawai su riƙa shigo hajji da suka ga dama, kamar yadda yake kafin zuwan ita wannan gwamnati ta Saudiya din, wanda na ce ita ce ta kama manyan tsare-tsare. To ai da filin hajji akwai shekarun da ya riƙa zama filin yaƙi.
Subhanallah.
Misali kamar zamanin Karamita.
Gaskiya, yan Shi'a.
Manyan 'yan Shi'a suna fuskantar lokacin hajji su zo da makamai su tada hankali, su kakkashe mutane, dubunnan mutane.
Subhanallah.
To a yanzu da an bar hajji haka, a yanzu da an bar aikin hajji haka, to da hakan zai koma.
minti 4 wannan shirin na
Mutane za su iya zuwa da makamai su kakkashe mutane uwansu. Da haka hidima da gwamnati take na tabbatar da cewa sai ka nemi biza, sannan zaka zo sai an caji ka, an tabbatar baka shigo da makami ba. To kaga wannan bai hidima ce ba mu iya ta sai gwamnati. Sannan ka kalli masallatan harami guda biyu, gwamnati ta ɗauki nauyin faɗaɗa su.
Allahu akbar.
Kowane ɗaya daga cikin zukan masallacin haramin Maka a Madina, shekara farko da aka fara faɗaɗa shi zamanin Malik Fahad, sai da aka kashe miliyan na gugan miliyan 50,000 na riyal.
La hawla wala
aka kashe wajen gina shi, ƙara faɗaɗa shi, banda hidimomin da ake masa a kullum.
Allahu akbar.
Banɗakuna, yana da banɗakuna sama da dubu, na ji sama da 4,500.
Banɗaki kawai.
Banɗaki kawai. A Maka kuma akwai banɗaki sama da 4,800 a Maka.
Allahu akbar.
Sannan idan ka kalli ɓangaren shara, a kowace rana ana fitar da shara da ta kai sama da ton 20 zuwa ton 40 a rana ɗaya.
La hawla.
In ba lokacin hajji ba ne tana kaiwa tan 20 zuwa sama da kaɗan. In lokacin hajji ne tana haura tan 40, ma'ana nauyin ta kilo 40,000.
La hawla wala
To kaga ba ƙaramin aiki ba ne wannan, kullum a ci ana fitar da wannan ɗimbin sharan.
Allahu
To kai tunanin a ci a tara mutum miliyan 2 a guri ɗaya, ya kake tunanin sharar sa ta kasance?
Gaskiya ne, ba ƙaramin
Na taɓa shiga wani banɗaki a Maka ran da aka dawo daga Arafa. To a wani ranar yan shara ba sai aiki saboda tsananin cunkoso. Sai na tarar da wani banɗaki mutane suna shiga, wannan shiga fito ne. Wallahi da na shiga ba da fitowa ne na kasa na kasa tsuguno a ciki, saboda kowa ya zo irin masu yadda ɗan hirami ne, masu yadda abu ya zama wata gagarumar bola.
Ka kasa biyan La hawla.
Wuni ɗaya raka aka yi ba a share wani banɗakin ba.
Subhanallah.
Amma za ka iya fitar da hiramai a ciki da ƙananan gajerun wanduna da ledar sabulu da wane ne sama da guda 500 za ka iya fitarwa a ciki.
mutane ba tsari. Subhanallah.
Ma'ana an ka shiga ba za ma ka iya ta ƙasa ba, ya zama wajen rabin banɗakin yanzu gaba ɗaya zama shara ce. Ɗan loko ne ƙarami kawai aka ɗan bari da mutum tsuguna dai a dole biya buƙata ya fito.
Subhanallah.
To wannan fa yana maka rana ɗaya kawai aka yi ba a yi wannan shara ba, amma ga da wurin ya rikice.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Sannan shimfiɗin masallacin harami, ana yin shimfiɗa sama da guda 7,000. Sannan wannan shimfiɗa a kullum su huɗu ake canja ta.
La hawla.
In aka shimfiɗa ta, bayan wasu awanni za a zo a kwashe a shimfiɗa wata.
Shimfiɗa.
Bayan wasu awanni a zo a kwashe a shimfiɗa wata. Kuma wanda a kwashe nan ba za a ƙara da ita ba sai an ji an wanke ta.
Allahu akbar.
A kullum a cikin awa 24 su huɗu ake canjawa. Sannan akwai ma'aikata masu aikin wannan shara sama da mutum 1,900, wannan idan ba kwanakin hajji ba ne. In hajji zo ana ninka adadin su. Wani a ce maka guri ne an ware mutum 1,900 kawai aikin shara suke yi. Sannan akwai adadin injina, tunda shara ba za ga da wai wannan ne kaɗai ake ba, na'urori da wane ne.
Wasu da na'urori ake da wasu 'yan mashina da makamantansu.
To adadin injina kaɗai da ake amfani da su tsakanin injina da motoci sun kai 120 a kowane lokaci wanda suke aiki.
Allahu akbar.
In dai aka fito aikin shara, to mafi kankanta abin da ake fito da shi guda 120 tsakanin ƙananan motoci wanda suke goge-goge da injina da ake hawa da su sama a goge bango.
Aikin ne.
Ana fito da inji sama da guda 120 a kowane lokaci.
Allahu
Sannan idan ka dubi ɓangaren wato ɓangaren abubuwan da ya ga sanan lambobin da sana da yawa. Banɗakuna, kamar yadda na gaya maka, banɗaki sama da 4,000, kuma kowane banɗaki a rana sai an wanke su huɗu.
Allahu akbar.
Saboda kana
Abin da zai baka sha'awa, Malam Faiz, waɗannan abubuwan kullum ƙara bunƙasa suke.
Yau fito da hanyoyi ake na zamani.
Yanzu na je masallacin Quba, sai na ga ana ƙara tausi'a shi, ana ƙara faɗaɗa shi. Har sai na tambaye wani nake cewa shin wannan faɗaɗa masallacin nan tabbatacce ne ko wanda ake yi ne a irin na buƙata? Ya ce a'a, Za a ƙara yawa Kullum ga masallacin Ka'aba, ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kuma shi masallacin Quba, sa'annan ga jirage da ake ta ƙoƙarin ma fito da su.
Za a yi shi ne zama standard a faɗaɗa shi, gaskiya ne. Fito da su na jiragen ƙasa da waye.
Na'am.
Gaskiya ne. To kawo ko shi kansa masallacin ai kaga shi ma in ga kalli tun daga zamanin Malik Abdulaziz, a zamanin sa an ƙara masa girma.
Gaskiya ne.
Tun da duk area gidaje ne waye.
Duk da saura minti 1 shirin namu ya abin nan, ina ganin
Lallai to ai shirin namu haka ne, mu faɗa abubuwa da yawa ɓangaren taimakon sauran mu'assasat haka da ɓangaren afrad suna nan da yawa.
Gaskiya to ai.
Kamar su afrad, ina ga ɗaiɗaikun mutane, ina ga ba maki za ku iya gayyato wani daga cikin ɗalibai wanda suke aikin tau'iya.
Gaskiya ne. Na so ai mu To ka cike mana minti 1 da shi mana, tunda matsayinka na ɗalibi.
ɗan yi tsokaci akan wannan. Wannan na ga tunda za ku gayyato wanda zai zo na musamman ya wannan bayanin, ina ga kawai da dunkule zan ce su ma suna ba da gagarumar gudunmawa, ko dai ta ƙarƙashin hukumomin alhazai wanda suke aiki da su, ko kuma aiki nasu na direct da suke na faɗakarwa, suna gagarumar gudunmawa.
Gaskiya sai ba shi Gaskiya ne.
Amma zan so ɗan ƙara kalma a gajeriya akan ƙungiyoyi da suke ba da gudunmawa waɗanda ba su da iyaka, ƙungiyoyin da suke ba da gudunmawa ta ɓangaren ciyarwa, da ƙungiyoyi da suke ba da gudunmawa ta ɓangaren karantarwa, da ƙungiyoyi da suke ba da gudunmawa ta ɓangaren kai mutane ziyara. Su ma suna nan sama da ƙungiyoyi guda 50 wanda duk suke aiki kawai da hidimta alhazai, kuma ba kuɗi ake biyan su ba.
Allah ya saka da
Saboda haka hidimar da ake alhazai tana da yawa. Da fatan mu alhazanmu za su yi kishi zama su ma suna daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa.
Malam Fa'iz Bashir Harun, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka da muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai taken jagoran mahajjata, inda muka tattauna akan hidiman aikin haji ko kuma hidima ga mahajjata. Muna ba da haƙuri ga masu kallon mu da sauraron mu waɗanda suka yi ta kiran wayoyi ba mu samu mun ɗauka ba. Wannan ya faru ne saboda ainihin shirin namu yana tattare da abubuwa muhimmai wanda muke so mu ainihin tattauna a kansu, la'alla masu kallo da saurare wani zai yi koyi da shi. A madadin ni kaina Shu'aibu Salihu Zaria da bakon shirin namu kuma shugaban gidan talabijin na Wisal Hausa TV, Malam Fa'iz Bashir Harun, da kuma waɗanda suka sada da ku, Malam Hamza Ali da Malam Dawuda ɗan ƙasar Indiya da Rafi'ullah Muhammad da Abu Sa'id Al-Ansari, ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa. Sai kuma idan mun haɗa ku a wani shiri na gaba. Fatanmu Allah ta'ala ya azurta mu da yin aikin hajji. Wanda suka yi Allah ya maimaita musu, wanda ba su taɓa yi ba Allah ta'ala ya sa da su za a yi nan gaba. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Malam Faiz, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Muna godiya akan wannan shiri.
To Malam Shu'aib, ina godiya kuma da fata Allah ya ƙara ba mu wata damar da za a ƙara tattauna sosai.
To mun gode,
Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ai aiki lafiya
mahajjata.
A ƙare lafiya
mahajjata.
In an je can Maka
mahajjata.
An samo tsarkaka
mahajjata.